ونعم بالله ونصيرا. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، يفقهوا قولي. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 21 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 10, shekara ta 2024. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhidi, sannan za mu tashi yau fasali na shida, alfasalus sadis ko fi bayanil hukumi ala ahli alqibla. Fasali na shida zai mana bayani ne akan yin hukunci ga mabiya alƙibla, wanda da yake kallon Ka'aba, yake kallon alƙibla yana sallah, an gane, to za a yi mana bayani akan me hukuncinsa. Shine ma'ana fi bayanin hukumi ala ahli alƙibla, a cikin bayanin hukunci ga ma'abota bin alƙibla, wanda yake kallon alƙibla yake sallah kenan ma'ana. Wa man ila alqiblati salla fa huwa min millati al-islami fa salli ya fatin wara'ahu kaza alayhi wa hukuma fi zahirin annahu kana muslima wa man yakun zahiruhu al-islama zunna bihi khairan wala malama lakin laka ihtibaruhu kal jariya idza da'at qarinatun mawatiya mahana annabi aina rabbuna faqad ajabat fi samai alana فقال اعتقها فمثل ذا يؤم يؤم ليس ببدعة قبيحة تزم. Mala ya ce wa man ila alqiblati salla, kai duk wanda aka ce istaqbala alka'bata, yana kallon alqibla, wa salla, yana yin sallah, ya kalla alqibla, ya kalla alqibla, Ka'aba kenan, yayi sallah, fa hawa min millati alislami, to wannan yana daga cikin, an gane, dan addinin musulunci. Wannan yana cikin wanda zaka ce mar min ahli Islami, an gane, ai min ahli millati Islami yana ciki. Fa salli ya fatin wara'ahu, ka iya yin sallah a bayansa da ka zo ka tar da shi, an gane ko, yana jagorancin sallah. Fa salli ya fatin, ya kai mai fahimta, fa salli, kai sallah, wara'ahu, a bayansa, ya halatta ya sallah a bayansa. Kaza alaihi, haka na ya halatta a yi sallah a ainihin a yi masa sallah in ya mutu, an gane. Wa salli wara'ahu kuma wa salli alaihi, ma'ana alaihi ne in ya mutu, ka iya masalla in ya mutu, ya halatta. Wa hakuma, kuma wa hakuma ke nufi wannan alif din saboda lalurar waƙa ne. Ka iya yin hukunci fi zahirin, a zahiri, ka ce annahu kana musliman, ka ce musulmi ne a zahiri, dan ana magana ne akan zahiri. Wallahu yatawalla sara'ir, Allah shi yake ɗaukar nauyin kuma abin da yake baɗi ne. Na fata an gane. Amma a zahiri duk wanda ka gan shi yana sallah, ya kalli alƙibla, ya tada Allahu akbar, ka bi bayan sa sallah. Idan an ce ma ya mutu, ka zo a yi masa sallah. Dan Allah ana ganewa, a yi ma sallah, a yi masa sallah da kai, kuma ka yi hukunci da cewa musulmi ne. Domin wa man yakun zahiruhu Islama, don da aka ce zahirinsa musulmi ne, duk wani ayyuka na musulunci yana yi wanda na musulunci ne, zunna bihi khairan, ay kyakkyawan zato, zunna bihi khairan, ay kyakkyawan zato, wala malama, babu wani laifi akan ka kai. Malam, me yasa kake maka kyakkyawan zato? Ai zahiri duk abin da na ga yana yi a zahiri na musulunci ne, wanda aka nemi kyakkyawan zaton musulmi ne, shikenan, an gane. Wala malama, babu laifi akan ka, babu wani aibi akan ka kai da kace ka nemi kyakkyawan zato cewa musulmi ne. Lakin sai dai laka hatibaruhu, ya halatta a gare ka ka jarraba shi duk da cewa musulmin ne. Na fata an gane ko. Kal jariya, kamar bai wannan da Annabi ya jarrabe ta, amma fa idza da at qarinatun muwatiya, idan akwai wata alama, Dan wata alama, an gane, da ta yi daidai da buƙatar ka na cewa kai ya kamata in jarrabar, ya halatta. Wanda kai kana ganin wani take-take, ko ka ga yanzu misali, ballantana zamanin yanzu malam da bidiyoyi suka yawaita, ina fata an gane, kaga zahirin sa wataƙila ko dan shi'a ne, ko ba haka ba ne? Kaga zahirin sa wataƙila ba mu'tazile ne, kaga zahirin sa wataƙila dan qur'ani ne, ina fata an gane, ko baka san haƙiƙarsa ba. In dai da wata alama da za ta nuna kai ya kamata mu tuhumar, mu dan jarrabe shi mu gani tukun ma musulmi ne dan uwan mu cikakke tukun, ko kuma a kawai ba yi da alaka da mu, gangaren dan shi'a ne ko a dan qur'ani ne, ina fata an gane. Idan da wannan buƙatar ya kamata a jarraba shi. Amma in babu, kawai zahirinsa kana ganinsa yana zuwa masallaci, kuna sallah da shi daidai gwargwado, mu'amalolinsa duk ba wata alama, malam karɓi da shi kawai. Amma idan da dalilai, karina kenan, kuma da karinar malam wacce take muwatiya, na fata an gane, wacce take ta yi daidai da ya halatta a tuhumar din, sai ka tuhumar, sai ka jarraba shi. Domin me? Mahana annabiyu, ba mun ce ma kaljariya din can ba, da shi malamai suka kafa hujja kamar bai waccan, domin ita bai waccan annabi ya jarrabe ta, ga jarrabar da ya mata, aina rabbuna, ke aina ubangijin me yake? Faqad ajabat, sai ta amsa da cewa fis sama'i, yana sama, alanan kuma a gaban jama'a masu dimbin yawa, alanan a bayyane a gaban jama'a, sai ta ce fis sama'i. Ashe Allah ne man makani. Kaga yana cewa Allah ba man makani, Allah yana ko ina, ba daidai ba ne. Aqida ce ta jahmiya, an gane, bayan sabon annabi duk sun tafi ma ƙarshe ƙarshen tabi'ai, sannan aka samu wannan mutumin ana ce Majahmu ibn Safwan, da shi da su Ja'du da ɗalibinsa Muraisi da ya ci gaba da yaɗa ta, su suka ƙirƙiro Allah ba yi da guri yana ko ina. Amma Allah ya wa kansa guri a Qur'ani da hadisan annabi, gashi nan yana ina fis sama, ya yana saman sama, ba a cikin sama ake fassarawa ba. Kalmar finan tana zuwa da ma'anar ala. Na sha gaya muku wannan, an gane, harafan jarra wasu suna tsayawa a matsayin wasu. A amintum man fi sama'i, ai a amintum man ala sama'i. Ka duba tun malaman tafsiri abin da suka ce kenan. Wannan fi din ta zo da ma'anar ala, wannan ba nawa ba ne, duk larabawa suna yi, an gane. La usallibannakum, me ya ce? Fi juzu'in nakhli, fi ai ala juzu'in nakhli ake nufi. Ka san ba zai yi a tsaga ainihin dabino ba a soka mutum. In ka ce fi a cikin ainihin kututturen dabino ko a cikin sandunan dabino, za a iya tsaga shi a soka mutum ne? Saboda haka ala ake nufi. La usallibannakum ala juzu'in nahli, domin haka ake tsire mutum a saman me? A saman icen ko ake tsire mutum, amma ba tsaga shi ake a soka shi ciki ba. Amma Ubangiji me ya ce? Cewa fi juzu'i. To can din ma haka ya ce, a amintum man fis sama'i man ala sama'i. Kun amince wanda yake saman sama, yana saman al'arshi, shine ma'ana, ba wai yana cikin sama ba, yana saman al'arshi. Nan ma abin da ake nufi kenan. Kuru-kuru ta faɗa fa, hadisi gangariya wanda yayin ma sama da 40 ne suka fitar da hadisin nan, gangariya sahihi. Albani duk ya kawo su a cikin silsilar hadisin sahiha. Na so in ɗauko in jero mana su, in karanto mana su, to yanayi na lokaci, ina fata ana ganewa da kyau ko, amma za mu karanta hadisin gashi nan, hadisi ne sahihi wanda Imam Muslim ya kawo shi. Ana ganewa? Alanan kawai so ake me, ka san dalilin da yasa aka mata wannan tambayar? So ake a gano mumina ce, saboda yanta ta yake so yayi. Shi kuma a sharaɗin yanta bawa namiji ko mace, in dai dan kafara ne, sai musulmi. Wannan shine abin da malamai duk suka tafi akai. An gane da kyau ko? Musulmi ake yantawa. Kafara ce ta kisa, kafara ce ta rantsuwa, kowace irin kafara in zaka yi, bawan da zaka yanta bai halatta ka yanta kafiri ba. To shine dalilin da ya ce a je a jarraba ta, saboda ba mu da yaƙinin ta. Ina fatan an gane. Aka zo kuwa ga jarraba da annabi ya mata, aina rabbuna, da ta ce gashi can, to kafara ce, tana nufin gumakan can kenan, ko gashi nan. Haji ka gane ko? Yadda ta ce fis sama'i ala sama'i kenan. Me annabi ya ce? Faqala atiqiha. Ba shine shaida ba, mun yadda ya ka yanta ta. Me ya ce? Fa innaha mu'minatun. Fa innaha mu'minatun, mu'mina ce, haka annabi ya ce. Ashe kaga yana daga ɓangare na imani yadda Allah, dan istuwa siffa ce ta Allah. Ka tabbatar wa Allah wannan siffar, kakkai mata tawili. Allah yana saman al'arshi, shikenan, ba ruwanka da kaifiya kuma. Amma in ka ki yadda, to imanin ka ya kasa malam. Allah ya tsare mu.
Domin ya tabbatar da mumina ce. Haka ba ce a ai kafira ce ba. Fa inna mu'minatun, annabi ya ce mumina ce, je ka yanta ta. Dama abin da muke so mu gani kenan. To kai ma ya halatta ga musulmin da kake gani akwai irin wannan alamun, sai ka jarraba shi da hanyoyin da za a gane mumini ne gangariya. Ina fata ana gane da kyau ko. Amma in babu wannan, kawai duk abin da ga mutum yana yi, kar ka rinka tuhumarsa. To ina jin kashi.
Wanda ya furuci.
Kamar yayi furci.
Zan mai da kai ɗan faila.
Zai mai da kai dan faila. To shi dan faila din ne kenan.
Ɗan faila, eh, to ma'ana yanzu kamar shi irin wannan shi ɗan irin ɗan faila.
Yanzu mutumin da ya furci ya ce ni dan faila ne, ko ba haka ba ne? Kai ma ko kuma zan mai da kai dan faila, ya bayyana maka aqidarsa, shi dan faila ne. Kuma faila kala kala ce, ko ba haka ba ne? Mafi yawan yan faila dai su ne suka wanda suka yarda da annabi a Sheikh Ibrahim ya sai Allah ne. Akasarin su dai shine ma'anar faila. To kaga wannan ka ƙara musa sallah? To kaga irin wannan sai ka iya tuhumar sa. In ga take taken, kaga take taken irin abun da yake bayyanawa, ai shine yanzu karatun da muke yi. Kawai kai tsaye musulmi ne mala, amma ya ga take taken sa mala, me take taken sa? Akwai wasu alamomi da yan faila suke da su. Don kaga irin waɗannan alamomin, dan Allah ka bi sallah? Kaga ko kuma an kaga irin wannan, shine batun yanzu da muke. Akwai alamu karina, akwai karina, kaga ya bar gashin sa duguzun duguzun irin na ban mali, ya ci kurkuɗe din yanzu nan ka bi sallah? Ba karina bace? A shine batun da ake yi, karina. Idan da karinar da zaka tuhumar sai ka yi, amma in babu, fes musulmi fes mala, ya yi askin sa da babban rigarsa da komai, ko da da carbinsa kuwa, ka bi ki sallah menene malam? Dan Allah ana ganewa? Amma sai wata karina ta nuna, domin ka gan shi yana wani zazzara ido, ga wani zakaɗe ɗan carbi ya a wuya, ga hoto ma ya liƙa a wuya. Yanzu dan Allah wannan ka bi ki sallah? Ai ta ce duk karinar da ake so a nuna ma. Na fata an gane. Ga wani katon hoto da ya ɗora a wuyansa da shauransu, kaga wannan kai tsaye kar ka bi shi sallah mala. An gane ko? Eh, ko irin waɗannan shine irin karinar da ake gaya maka. Amma akwai wanda ɗan failan ne amma ba irin waɗannan sufofin a tare da shi. Yanzu na kaga kai tsaye ka bi sallah. Ina fata ana gane da kyau. Amma akwai waɗanda akwai wasu alamomi, shine karatun da yake nuna mana yanzu. In babu wannan alamar, kakka tuhumar kan maka tumar. Amma inda wannan yake yi masa kai, duk da na ga irin waɗannan alamomin, wai me haƙi da ka ne dangane da Ubangiji? A ai Ubangiji ne a wajena ba Ubangiji ba ne. Ai ne sai ka je ya fara ma kurukuru ma nan wajen, ka ƙara bin sa sallah. Ai ni ga wanda mu shine Ubangijinmu, ko ba haka ba ne? Ko shine kaza din mu, shine kaza din mu, shine ka ga in wannan jawabin da Allah ka ƙara bin sa sallah, in ya mutu ka je ya yi masa sallah da kai. To shine irin wannan karatu da ake bayani ƙuru-ƙuru, dan Allah kuna ganewa? Amma zahiran an gane da irin shiga ta musulmai da ibada, duk za mu yi sallah da shi da wani abu, babu wani alamu, bai kamata ka tuhumar ko ka tambaye shi wai kai ina tuhumar imanin ka ba. Dan Allah ana ganewa? Shine abin da karatun yake nuna mana. Malam ya ce fa mislu za ya ummu, irin wannan ya halatta da gangan ayi wannan irin wannan tambayar in an ga wanda za a iya tuhumar sa ne. Laysa bi bid'atin qabihatin, wannan ba bid'a bace mummuna yuzab da ake zarginta, ba irin bid'a ce da murji'awa suka kirkiro ba, ba irin ta bace. Ma'ana nan malam yana son ya nuna ma to fa kala biyu ce irin wannan tuhumar. Akwai wancan murji'awa suka kirkiro, yan ainihin wato in dai kai imani a zuciyarka, su ba ruwansu da aiki, shi su ta sadiki kawai. Zuciyarka ka yarda da Allah ɗaya ne, to ba ruwansu da yin ainihin ayyuka na musulunci. Sallan nan ma ba sa yi, su zakkan nan, su azumin nan, yan ta biya muradi ne, niyya ta biya muradi. An gane al-imanu la, an gane in dai kana da imani to al-imanu la yadurru. An gane ai la tadurru al-ma'siyatu ma al-imani. Su in dai kana da imani, sabanka ba zai cutar da imaninka ba. To in irin wannan ne, su ma kuma sun narke a tsufanci. Ina fata an gane, da murji'anci da jabariyanci, waɗansu duk sun narke a sufanci. Ba kana da imani ba, duk wani iskanci ka je kai kawai. Irin su ne wannan. To irin waɗannan idan suka yi ma tuhuma, su ma suna yin tuhuma, su ce wai hal anta muminu, shin kai mumini ne? To abin da suke nufi wai in dai kai ka gaskata da imani a ranka, kana da imani, ba shi kenan ba, wala duk iskanci kan ka je kai. To irin wannan tambayar musulmai da irin wannan tambayar da irin wannan tunanin, an gane, haramun ne. Wannan bid'a ce da murji'a suka kirkiro ta. Ina fata an gane. Amma irin tambaya irin wannan da muka ce, wanda kake ganin akwai wasu karina da take-takensa da kake gani alamun wannan mutumin ya kamata in tuhumar, wai shin kuwa mumini ne dan uwanmu, irin imani ne na magabata na Ahlus sunna wal jama'a salaf, Shine irin wanda na gaya ma yanzu, kawai ka gashi su gurgurdadde, ka gan shi da irin waɗannan abubuwa malam. Kawai malam ya kamata ka tuhumar malam, wai kai duk da irin waɗannan sufofi da kake yi, duk da wannan soyayya da kake nuna waɗannan shehunai da shauransu, wai yaya imanin ka yake ne dangane da janibin Allah? Ai Allah ne madaukakin sarki wanda ya cancanta abota mar, shi ya sama, shi ya kasa, tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, shi yake da sunaye kaza, duk ya yarda da wannan. Annabi Muhammad ne ya cancanta abota mar. Kaga wannan yana da kyau, kaga yake gamsu malam, ka ci gaba da bin sa sallah. Dan Allah ana ganewa. Amma daga maganganun zai ce ma ai wannan abubuwa duk kaza kaza kaza, ya gaji kawai ya fito da aqidarsa. To kaga wannan ka ƙara bin sa. Muna gane karatun? Malam yake cewa bari mu duba sharhin da ya mana ko kuwa.
To malam, shi ma yanzu a nan wanda kamar zama ya kama ka irin lokacin da ka ji kawai ka aminta da shi ba, kawai ka je.
Kawai kai sallah malam yayi, saboda ba ya ka tsaya kana tuhumarsa ba, tunda zuciyarka bata aminta ba, amma kai ma dai kaga karina, wataƙila kaga karina. Ina fata an gane. Kamar yadda wata ran muna sauka daga ainihin wato Madina, sanda muka sauka, muna sauka Madina muka zo malam muna bin wani sallah. Malam a sallar kawai ana gama na sake sallata. To ka gani, saboda na ga karina malam, sallar ce kawai na gana yin ta wata iri. Ina fata an gane da kyau ko? Eh, yana miƙewa ba na jin ya karanta Fatiha. Da miƙe wannan Allah ko mun ko sakan ba yi ba, kawai an yi ruku'u. Yaushe a karanta Fatiha, yaushe a karanta sura malam? An gane, kawai bubu ina ga an make ta, ana gamawa muka koma gefe guda da ni da yan uwana muka sake sallah. Kaga shikenan, to irin wannan ne malam.
A ga wannan babu ba alama ba ka
Ka tambaye shi, saboda ai karina ce ka gani, tunda karinar da na gani ai gata cewa ban ga an nutsu an karanta Fatiha ba, an gane, ko sakan bana jin an yi. Ba a yi Fatiha ba, ba a yi sura ba mafi kankanta, ko Fatiha ma ba a yi ba, ba a yi sura ba. Kaga wannan ai karina ce irin wannan kawai ta sa na sake sallata. Malam ya ce manaha, bari mu ɗauko kalmar ƙarshe. Annabi ya jarrabe ta idan yake ce mata aina rabbuna, ai aina ubangijin mu yake. Kalmar aina ku sani da larabci ya jama'a ana amfani da ita ne lil makani, wani guri yake malam ko tsarkakai. An gane, kalmomi ne na larabci irin su mata, irin su aina, irin su ayyu. Aina Allahu makani ake nufi. Kamar zan ce da kai aina anta, wana wani guri kake, tambayar da nema kenan. Ko dan wani gari ne kai, mina aina ji ita, daga ina ka zo, daga wani gari kake. Fajabat, sai ta amsa da fi sama'i, yana sama, alanan zahiran a bayyane. Ai ajabar bi zalika, ta amsa da haka fi mala'in minan nasi, a gaban jama'a da yawa. Annabi so yake su tabbatar da haka. Fa qala, sai annabi ya ce a tiqiha, yantata. Ashara bi hadha, yayi nuni da wannan ne ila ma akhrajahu Muslimun, kun ji ba abin da Imam Muslim ya fitar fi sahihi, a sahihinsa, an Muawiyata bin al-Hakam as-Sulami. Hadisi na cikin ainihin Muwadda ma ta Imam Malik, a can kitabul, ina jin itiki ne, can kitabul ainihin wato almudabbiri, ba wanda zaka yanta mudabbiri, a kitabul itiki a cikin Muwadda akwai wannan hadisin, Imam Malik ya kawo shi, wanda Ibn Abdul Barri, dan ka san aqida Imam Malik ce ba, Ibn Abdul Barri a cikin littafin sa At-Tamhid da ya zo sharhin wannan hadisin ya ce wannan shine ra'ayin Imam Malik, Allah yana sama. Anan ya kawo peji ya kai wajen 10 da ya kawo aqidar magabatanmu da aqidar Malikiya. Malikawa ba Asharawa ba ne jama'a, kusan wannan an gane, Malikawa ba Jahmawa ba ne. Aqidar Imam Malik gangariya ce, ita ce wannan yadda da Ubangiji yana sama. Ko karanta aqidar Imam Malik, abin da Ibn Abdul Barri ya faɗa kenan a cikin At-Tamhid, sharhi ne na Muwadda malam, da shi za a dogara malam, ba littafi da za ka dogara da shi bayan Muwadda malam. Ina fata an gane. Bayan me? Bayan ainihin irin su Tamhid. A nan yayi bayani dogo kuma ƙarƙashin fassarar wannan hadisi na wanda Imam Malik ya kawo. Da Imam Malik ya kawo wannan hadisin a cikin Muwadda, da sai ya mata wili shi ma kai tsaye wajen cewa aina Allahu ɗin nan, da sai ya ce ba a yi, yayi tawile tawilansa saboda ba aqidarsa bace. Amma haka ya shige fassara hadisin kawai ya shige shi, saboda sun yadda sun amince. Shi ta ce aqida ta sahabban annabi, aqida ta annabi, ta sahabbai, ta tabi'ina, ta tabi'i tabi'ina, ta zo har wajen su Imam Malik. Da Allah ana ganewa. Yace ga hadisin, qala, inji Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami, ya ce baina ana usalli, wata rana ina sallah ma Rasulillahi, tare da annabi, idza dasa rajulun min al-qaumi, sai wani mutum a cikin mutanen fa sai ya tishawa. Fa qala, sai ya ce, fa qultu, sai nace da shi, yarhamukallahu, Allah ya ma rahama. Ba haka annabi ya sunnanta mana ba?
Duk mutumin da ya ce atishawa ya ce kuma alhamdulillahi, ka ce da shi yarhamukallahu. Kaji ba ce ake yarhamakallahu ba, yarhamukallahu. Da akwai zaga yarhamakallahu, alama bai je makaranta ba. Ruhuwa ake wannan mimin a ce yarhamukallahu. Ya ce faramanil qawmu bi abasarihim, sai mutane suka jefan suna ta kallo na, saboda ba a magana a sallah ai. An gane, suka jefan suna ta kallo na. Gashi ne ya ce alhadisi, hadisin dogo ne. Wa fihi dai ga mahallin karatunmu, ya ce a cikin hadisin kala, sai ya ce bayan an gama sallah kenan, wa kanat li jariyatun, ina da wata baiwa, an gane, tar'a ganaman li, da take min kiwon dabbobin waɗannan ainihin dabbobin nawa, qibala uhudin wal jawaniya, a wajejen Uhud da jawaniya. Jawaniya sunan waje ne, Uhud dutse ne na Uhudu, daman wajen Madina ne, ina fata an gane, duk wajen Madina ne. A nan wajen take zuwa take min kiyo. Wa ana rajulun min bani a fa idza fa fadalatu zata yawmin, ba wata rana malam sai ne tsinkaye ba, fa idza dhi'bu qad zahaba bi shatin min ganamiha, saboda dabbobin suna da yawa, ina fata an gane, ba na irgawa. Sannan kawai na dan bi diddigi, ina bin diddigi malam, sai na ga babu wata daga cikin dabbobi na, wai kura ce ta cinye, kura ce ta tafi da ita ta cinye. Wa ana rajulun, ni kuma mutum ne, min bani adama, dan Annabi Adamu ne ni, asafu kama ya safuna, ina yin fushi kamar da duk dan adam yake fushi. An ga ba dan adam din da baya fushi, ina fushi kamar da duk dan adam yake fushi. Lakin ni sai dai na gaza haƙuri ni, sakaktuha, sakaktuha, ina dalla mata mari, sakatan mari mai zafi ne, mata barin makauniya malam ta baje a nan. Fa ataitu rasulullah, shine sai na je wajen annabi, fa azzama zalika alayya, annabi ya girmama haka a gare ni, ya ce kamare ta. To da ta san yadda za ta yi, dan Allah kura ta kama dabban nan, ba kaddara bace wannan irin wannan. Ai wannan yana ga cikin abin da ba dan adam ne ya ma sakaci ba. Duk inda ta kai da kokarinta, kuran nan ta sulalo, ita kanta ta iya ainihin dankanta ma, ko ba ka ba ne, ta yi fata fata da ita, ta sulalo ta danki ainihin dabba da ta gudu, ikonta ne, ikonta ne zaka mare ta. Annabi ya girmama abun, ya ce kulta he nace to ya rasulullah, ya abu da annabin Allah, afala utiqaha, ya annabin Allah, a shawara jiyan yanta ta dan samu kafarar laifin da ne. Kaji daman haka ya tabbata a shari'a, duk malamai sun fitar da wannan fiqhu. Kaji fa yanzu za ka kama ɗanka kai ta jibgawa, ya ce dukan kawo kamala, dukan zalunci, dukan kisa ba daidai ba ne malam. Ballantana wanda ba ɗanka ba, haka suke yi, hadiminka ko ɗan wani kawai kai ta jibga, ba daidai ba ne malam. Bawanka in ka jibgar ka fara saka yanta shi, shine shari'ar musulunci, ba za a yadda ba, ba za a ƙyale ba. Gabza mata mari yayi kafarar wannan a yanta ta, haka ya ce ya rasulullahi je yanta ta, ya ce ƙwarai haka ya cancanta, haka ya cancanta. Qala sai annabi ya ce itini biha, amma je ka zo min da ita tukun dan tabbatar mumina ce, saboda ba a yanta kafiri. Jama'a shine mahallin karatu, ba wanda yake kafiri ko kafira ba a yantawa. Fa atituhu biha, sai na je na zo da ita wajen annabi. Fa qala laha, sai annabi ya ce da ita aina Allah. To jama'a shine mahallin rigimar yanzu. Yanzu akwai wanda zai ce da kai in ka ce aina Allah ka kafirta, haka zai ce ma. Suna yi na nan littattafan su duk mun karanta, shehunan su duk haka suka ce. Idan ka ce wa Allah aina Allah, ba a cewa Allah aina Allah. In ka ce wa Allah aina Allah ka kafirta kuru haka suka faɗa. To kaga ya ka tsallake kanka, wai yanzu billahi, ka tsallake kanka wa zai tafi? Mallam zai tafi ga annabi ne fa. Jama'a kiyaye fa maganar fa, a fatsare a kiyaye fa, hadisi ne gangariya. To yanzu in kuna magana da shi sai ya zagi Imam Muslim din ma akan wannan aqidar malam. Na rantsa da Allah ya zagi Muslim din ma, ya ce ba mai yadda da shi ba ma da ya kawo hadisin, kawai tsabagen san rai, saboda ya yadda da wannan abun malam. Kuma maguzawa ne suka zo da aqida, amma saboda ya yadda da ita, na rantsa da Allah sai ya zagi ma Muslim din kai tsaye, saboda waɗancan ya fi yadda da su, wanda kuma maguzancin nan ne ya shiga ransu. Uzurin da za ka yi musu kenan, wai iyazu billahi. Kai tsaye na gaya ma fa, kai tsaye yanzu zai ce da ni kafiri ne, ni kai na nake jan karatun, ni kuma tsallakewa zan yi hakan sun kuya jifan ina zai tafi, wa iyazu billah. Eh, domin ni gashi dai fasarawa nake. Allah ku rinka gane karatun. Kada ka kiyaye, ya halatta addinin Allah malam ka cewa Allah aina Allah, domin annabi ne ya faɗa ya ce aina Allah. In ka ce baka yadda ba ka kafirta wallahi. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wallahi in ka ce baka yadda ba ka kafirta. Qalat, me ta ce? Yadda ce fis sama'i, ba ta ce gashi can ba. Shine abin da yake tana cewa gashi can.
Shine wanda kake yanzu faɗi ka ce Allah yana nan, yana nan, yana nan, yana nan. Wanda suka zo da aqidan nan suna son su kore babu Allah ne kwata kwata wallahi. Da su ake tarjima da irin su Imam Ahmad, duk da su tarihi yana nan ya tabbatar. Su Imam Ahmad duk da su suka yi tarjima waɗannan mutanen a wannan lokacin. Su Imam Bukhari duk da su suka yi tarjima da su malam. A ƙarshe ƙarshen su ne an suka zo da wannan aƙidar malam. Suka yi rubuce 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 rubucen su yana nan na magabatanmu da suka ba su raddi. Su ma da suka yi rubuce rubuce littafan su yana nan. Ar-raddu ala al-Muraisi wanda Imamu Darimi yayi raddi yayi ga Muraisi. Imam al-Bukhari yayi Khalqu Af'al al-Ibadi war Raddu ala al-Jahmiyya, littafin yana nan a kasuwa har yanzu akwai shi. Khalqu Af'al al-Ibadi sunan littafin kenan. War Raddu ala al-Jahmiyya, su waye jamawa? Shine wannan raddin. Shi ma duk ya kawo waɗannan magana cikin littafin sa da suka ce Allah yana ko ina. A lokacin Muraisi in yi sujjada an gane cewa yake subhana rabbiyal asfali, saboda ya san kalmar subhana rabbiyal ala. Kai yanzu kullun kana sallah ka ce subhana rabbiyal ala, amma kana fita daga sallah ka ce Allah yana ko ina. Gashi a sujjada ka tabbatar da Allah yana sama. Kalmar al'ala wanda ya zo da aqidar baya cewa subhana rabbiyal ala, sai ya ce subhana rabbiyal asfali. Wa iyyazu billahi, sarki ya tabbata ga wanda yake ƙasa. Shi ma kaga yaman makanin ai. To da ya ce yana ƙasan sai mu faɗa, bai faɗa ba cikin Alƙur'ani, hadisai ba su faɗa ba. Ya yi wa kansa makani. Allah shine yana saman sama, shine saman al'arshi ma, ita kanta al'arshin tana sama, tana saman sama, shi kuma yana saman saman al'arshi. Shikenan ka ce ala wartafa, ya ɗaukaku gabarin halittarsa. Halittarsa ta fi kowace ɗaukaka ita ce al'arshi. To yana saman al'arshi, shikenan. Haka za ka ƙudurce a ranka ka kiyaye kawai, shikenan. Shine gangaren imani, shine abin da wannan baiwa Allah ta faɗa. Kuma aka ce da ita me? Ƙara sai annabi, man ana, wane ne ni? Haka so ake tabbatar. Ta ce anta rasulullah. Ƙala ta ce anta rasulullah, kai jakadan Allah ne, ba Allah ba ne kai. Ƙala sai annabi ya ce a atiqiha, yanta ta. Jama'a kun gane karatun dan Allah, ibn da san rai da son zuciya, ai karatun nan kuru-kuru ne. Fa innaha mu'minatun. Yanzu annabi ya baka shaida kai da kace Allah yana sama, kai kanka da kake cewa aina Allahu. Wannan baiwa Allah da aka ce da ita fa innaha mu'minatun, a gaban jama'a kai guru-guru ne, ba daki aka karatun nan ba malam. Kai ma yanzu in ka ce Allah yana sama, fa innaka mu'minun, annabi ne ya tabbatar da wannan. Kai ma mumini ne, shikenan. Wani ya ce ya je gefe guda ya dinga ce ma kafiri, na ruwanka, tunda annabi ya ce da kai mumini ne, ko ba haka ba ne? Allah ya yarda kai mumini ne, kai ma ka amince ka yarda da wannan siffa ta Ubangiji, al-istiwa'u al-irtifa'u an al-khaliqi. Allah ya ɗauka gabarin halittar sa malam, ka yarda da wannan, shikenan malam. Jama'a na gane karatun. Wala hasilu, a dunkule malam ya ce anna imtihana ba'dhin nasi, jarraba wasu ba'adin mutane, allazina yushakku fi imanihim, waɗanda ake kokwanton imanin su, mashru'un, an yadda a shari'a, ja'izun kuma ya halatta in dai ana kokwanton imanin su. Kama fa'ala an-nabiyyu bi hadhihi al-jariya, kamar yadda annabi ya aikata da wannan yarinya, wannan baiwa, ita ma kokwanton imanin ta ake, aka jarrabe ta. Wa amma man lam yazhar alaihi shay'un, amma wanda babu wani abu da ya bayyana gare shi min ribatin na kokonto, babu wani abu da aka ga ya dan nuna na kokonton cewa shi musulmi ne ko ba musulmi ba, fala yushra'u imtihanuhu, ba a shar'anta a jarrabe shi ba. Kamar yadda na gaya muku yanzu, a yanzu nan akwai mutanen da kawai ka kalle su ka ga waɗansu ɗabi'o'i da suke zaka iya tuhumarsa. A yanzu akwai kuma wanda duk gashi nan zahiri, kai ba in ka ce zaka tuhume sai a ce san rai ka zo da shi. Dan Allah ana ganewa. Bal huwa min bid'atil murji'ati. A'a, in ka ce yanzu haka kawai ba wata alama da ta bayyana ga mutum da ake kokwantansa sai ka ce za ka rinka tuhumarsa cewa kai mumini ne, yana daga bid'o'i na murji'awa. ولهذا warada, sisa zaka ji ya zo an salafin daga magabata, inkaruhu, inkarin irin wannan tambayar. Qala Ibrahim an-Nakhai, babban malami Ibrahim Nakhai, tabi'i tabi'i ne, ya ce su'alur rajulur rajula, mutum ya tambayi mutum ya ce a mu'minun anta, shin kai mumini ne? Bid'atun, bid'a ne. Wannan murji'awa yake nufi. Haka suka kirkiro a wannan lokacin. Wai shin kai ka yarda da Allah? In dai ka ce ka gasgata da Allah a zuciyarka, shikenan. Su ta sadiki suka yarda da shi, ba ruwansu da me, ba ruwansu da bayyanar da zahiri na addinin musulunci. Da Allah ana ganewa. To irin wannan haka suka rinka kirkirowa wai dan su tabbatar kai dan uwansu ne murji'i.
In ka yadda kai mumini ne, ka yadda da Allah kawai, shikenan, ba ruwansu da wani sabo da kake yi.